A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. So da haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai Allah. Wata rana mu kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi kushewa.
Ina jin ki, barista.
Ki yi haƙuri, Umma. A wannan karan na zo in mai da hannun agogo baya.
Game da me fa?
Game da mutuwar Walida.
Mutuwar Walida kuma? Me ya kawo maganar mutuwar Walida yanzu kuma?
Saboda kina ɗaya daga cikin waɗanda nake zargi a mutuwar Walida. Ke kika bata maganin zub da ciki.
Wannan wace irin magana banza ce, Riƙayya? Saboda kawai mun sakan miki fuska shine kike nema ki ringa taka mi yadda kika ga dama?
Ki yi haƙuri, Umma. Ba wai ina nufin na tunzura ki haka ba ne. Na san duk wanda ya ji labarin kin ba Walida maganin zubar da ciki ta yi bleeding haka har ta mutu, ke zai zarga.
Alhali ba wai maganin da kika bata ta sha ba ne ba ya zama sanadiyan hakan. To a binciken da na yi na gano yadda komai ya faru.
Kin ga, fita ki ba mu wuri, kin ji ko? Dan na lura cewa ke masharranciya ce, tashi ki tafi ki ba mu guri. Ki tashi ki fita ki bar mana gidan nan, ba ma neman komai daga gurin kowa, a wurin Allah muke nema. Tashi ki ba mu.
Ai ni na ji daɗin wannan canjin da ka samu. Kuma ni so ne a mai da kai ma ƙauye. Domin a ƙauye sai ka fi samun alkhairi 100%, saboda 'yan ƙauye nan kansu ba waye waye ba. Hankali kwance za a ringa kawo maka jogon kaji. Irin kuɗin za a ringa tara maka, ai Allah ne kaɗai ya san adadin su.
Dokta, ni hakan ma da aka yi min alhamdulillah. Ka san shi sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. Kuma Bahaushe ya ce da zaman banza
gara aikin kishiya sosai makuwa. Ai alamar yake wallahi. Amin wa alaikum salam.
Ke, ya haka kuma?
Ka yi haƙuri Daddy, barkanku da hutawa.
Barka da ya kika baro su?
Lafiya ƙalau.
Suna nan lafiya?
Barka da wuni, Dakto.
Zainab, kina lafiya? Ya gida, ya ayyuka? Masha Allah.
Sorry da Allah.
Okay.
Doctor, ga an kira ni. Hello?
Ah, Zainab. Gobe idan Allah ya kai mu, za ki reporting back kan aikinki. Za ki ci gaba da aikinki, kin ji ko?
Ashe ɗan da ya fito daga cikin uwarsa zai koma kenan.
Ban gane wannan kalmar taki me kike nufi ba. Kada ya ce ko zagi na zaki.
Zagin naka ma in ta kama ai sai in yi. Mai sufurin ma.
What? To ai ina so ki sani yanzu in zaki koma aiki ba wai zaki koma a matsayin nurse ba ne. Zaki koma ne aiki a matsayin ki na matata. Domin an riga mun gama komai tsakanina da daji ɗinki. Kuma idan Allah ya kai mu ma zuwa gobe zan turo magabata na domin a samu a yi magana ta aure na da ni da ke. Kin ga kuwa? Ke matata ce, dole in girmama ki kuma in baki waje mai kyau.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni da kai?
Sosai ma kuwa. Babu gudu babu.
Umma.
Kin tashi? Kenan wai yau ba za ki je wurin aikin ba ne ko ne? Ai zuba miki ido ne kina ta baccin ga iya gudun ruwanki.
Kai. Umma, ni fa gaskiya na haƙura da gidan aikin nan wallahi.
Kaman yaya kin haƙura? Me dalili?
Ni ga baki ɗaya yanzu ba na son in buɗe ido in ga Hajiya Bintan nan, ga baki ɗaya na ma tsane ta ni wallahi.
Asiya, kada dai a ce kishi kike yi da matan nan.
A'a Umma, wallahi.
Ha, to in ba haka ba me dalilin ki na cewa kin tsane ta? Me ta yi miki? To kin ga, ko dai mijin ya gaya miki wata magana makamanciyar wannan?
A'a.
To.
Tun wuri ki cire wannan daga ranki. Matar da ta nuna mana inda mun ɗauke ta baibai, yanzu ta nuna mana halin dattako, jibi fa irin kyautatawar da take mana. To wallahi bari ki ji, tun wuri ki cire wannan magana a ranki. Idan ma kin ɗau so ne kin ɗora wa mijinta, to ki cire, don ba zan taɓa yadda a yi cin amana da ni ba, ba zan yadda ba. Kin ji na gaya miki.
Ai ke ma dai kin san ba zan taɓa yin haka ba.
Don haka ki tashi ki shirya ki tafi, don ba haka ba sai ki ja su zarge mu, su zo su te mana sintiri a gida. Na ce ki tashi ki shirya ki tafi, ko ba za ki ba?
Ranka da barka da. Alhamdulillah, mun gode Allah. Ya aiki. Ki haƙuri fa, gashi mai gida ya ce a baki kuma a baki haƙuri.
Dama kai nake son gani, shi yasa na ce ya tsaya gama aikin shi a tsanake sai ya turo ka ka kawo min saƙon. Kana da aiki ranar Asabar?
A'a, ban da aiki ran Asabar, sai dai Lahadi da daren Allah yadda.
Alhamdulillah. To don Allah za ka raka ni Abuja. Akwai saurayina da ya dawo daga London, ina so mu je tare da kai domin na gaya masa ba a bari na fita a gida, ni dai in zan fita a gidanmu ana haɗa ni da ɗan rakiya. Shi yasa na ce mishi zan zo tare da kai, ɗan uwana ne.
Ba damuwa ranki Hajjaju, ai insha Allah rabbi za a raka ki kuma a je a dan Allah yadda. Allah kai mu lafiya.
Ga wannan. Ka sai drinks da shi.
Allah ya saka da alkhairi, Hajjaji.
Amma kuma dan Allah dan Annabi, maganan nan bana so ta fita, ina so ta tsaya tsakanina da kai. Ka san tsayen da tsakanina da shi yake. Bana son maganan nan ta fita.
Ai wannan ba mai ji, kwantar da hankalinki, ai baki na kanin kafata.
A to ka gani, in dai ka rufa wa kanka asiri ka gwamtse baki, a nan da zaka ringa samun dan aljihunka yana ƙara cikowa.
Kare ne ya cije ni Hajjaju, Allah kiyaye ki, Allah ƙara lafiya. Yawa.
Akwai Allah, komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki. San zuciya ya yi mana illa, Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa. Wanda ya ɗau duniya matabbata, tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace. Amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Hasiya, ya kamata ki daina ɗare-ɗare da ni. Zuwa yanzu ya kamata in zama kamar 'yar uwarki, kamar ni da ke mun zama ɗaya. Akwai alfarma da nake nema a gurinki. Don Allah za ki iya min?
Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
Na san na miki laifuka da yawa a baya. Na san ban ɗauke ki a matsayin 'yar uwa ba ko kaɗan. Amma yanzu ina neman yafiyarki, sannan ina neman alfarma a gurinki. Don Allah za ki iya yafe mu?
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek Wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina roƙona yafiya, saboda ni baki min komai ba.
Ina so in ji amsar ki. Za ki yi min alfarma? Ki min alƙawari. Dan Allah za ki iya sayar da farin cikinki saboda farin cikina da mijina.
Na yi miki Hajiya. Na yi alƙawarin idan dai har za ku kasance cikin farin ciki, to zan muku ko menene.
Asiya, za ki iya auren mijina duk da cutar da muke ɗauke da ita, ni da shi? Ki je ki shawara da Umma. Ki sani, mijina zai iya mutuwa da cutar sanki da yake ɗauke da ita. Amma ke kuma za ki iya mutuwa da cutar da muke ɗauke da ita ni da mijina. Saboda alƙawarin da kika ɗauka na rufe min damuwata a cikin ƙuncin da muke da shi.
Allah na tuba. Gaskiya ba zan iya auren mijinki ba. Ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba kuma. To amma ina neman wata alfarma a gurinki. Don Allah ki rufa min asiri. Kin ga dai abin da na gaya miki duk duniya ba wanda ya sani. Daga ni sai ke, za ki rufe min sirrina?
Shikenan, shikenan Allah. Shikenan.
Kai. Yawwa, aha.
Tarko na na ɗaya yayi aiki, saura na biyu. Wallahi Asiya, sai kin gwammace baki zo duniya ba. Ita kanta uwarki da ta turo ki gidan nan domin neman abin duniya, sai kun yi nadamar rayuwarku. Yanzu ma aka fara.
Kai haƙuri. Kaga na jima ban zo ba ko? Ka san abubuwan yanzu bana iya yin su da sauri.
An gama tambele a titi, ai dole a gaji, dole jiki yayi nauyi. Gani to, me yake nema na?
Ko za mu shiga daga cikin mota ne, saboda na ga mutane sun yi yawa a nan, za yi fi kyau mu yi magana a cikin mota.
Yau ne kika san nan mutane sun yawa? Duk abin da zaki faɗa min ki faɗa min a nan. Yanzu shiga cikin mota da wani idan ba wanda zuciyata ta gama gamsuwa da shi ba, gaskiya sai na yi takatsantsan.
Ina taya kamar nan ɗauke da juna biyu da nake yi maka.
Juna biyu? To ina ruwa na juna biyunki? Ya can ki karata. Na ce ina ruwa na da ko kin samu juna biyu? Kin gama tambelanki akan titi shine zaki zo ki raina min hankali?
Haba yallaɓai, ya kake ɗaga murya ne? Kai ƙasa ƙasa mana. Mutane ne fa a ciki a nan gurin, za su iya fahimtar a halin da muke ciki.
An ɗaga kowa ma ya ji, kowa ya ji. Wallahi kin yi sa'a ma da magarba ne wajen nan a cike, wallahi speaker zan sa an gaya mutane. Ni zaki raina hankali?
Ok, to shikenan. Tunda hakan ka zaɓa, abin ɗayan biyu ne, ko dai ya zama yaron cikin cikinka ko kuma ya zama jikanka.
Ke idan kina fito da wannan kalaman, wallahi kin manta abin da muke ranan ko zan tashi in gaggaura miki mari.
Kul kul, wallahi wancan ma da kai ban shirya bane ba, amma yanzu kai kuskuren ɗaga hannunka zuwa jikina, wallahi sai ka gummaci aya zaƙinta. Kuma barka in gaya maka, ni mai ɗauke da juna biyu ne, ina iya kai ka ƙara wurin jami'an tsaro, za su ɗauka matakin kamara wanda yake ɗauke da juna biyu. Yanzu dai ga wannan, ko cikin nan bai ci albarkacin ubansa ba, da ya ba da kuɗi a je a siyo mishi abubuwan da zai sa bayan an haife shi, to zai iya cin albarkacin jika. Ina nufin jika. Kaga kana da damar da zaka ba da kuɗi a yi masa sayayya a matsayinsa na jikarka. Akwai account a cikin wannan takardar, saboda hujja ce, ko da a ce na kai gaba, ina nufin na kai kotu kenan. Gashi.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Hajiya Nabila, manyan mata.
Wane irin manyan mata dai? Ai idan Hajiya tana nan, ƙarshen zance kenan.
Gaskiya ne, to ya gari?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah. Wallahi mun yi waya da ita, ta gaya min sai bayan magariba za ta dawo, daga nan za ta biya gidan su Umma.
Ƙwarai ku an yi haka, ƙwarai ku an yi haka. Amma bari in kawo miki ruwa don yarinyar da take mana aiki ita ma ba ta nan.
Ka bar shi wallahi. Daman cewa ne bari in biyo saboda mu haɗu da kai in maka alsanya alkhairi.
Sanya alheri na me kuma?
Ashe aure za ka ƙara. Yanzu duk halaccin da Bintu ta yi maka na bin ra'ayinka, na juya mata mahaifa da kai, ka saka mata da wannan abun, to ina za ka kai hakinta?
Ha, ban gane me kike nufi wa Nabila. Ita ta ce miki zan yi aure? Kuma ita ta ce miki na juyan mata da mahaifa?
Don Allah ka yi haƙuri, ashe ba haka ta bani labarin ba.
Ni tafiya ma zan yi.
Excuse me, Nabila, zauna. Kawai dai na yi mamaki ne yadda magana tun kafin ta nuna, amma ta sanar da ki.
Ai ka san aminci mu mata, kuma Hausawa sun ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Ko aure za ka ƙara, kar ka sanar mata, ka bari sai ana igobe, saboda ka san mu mata da kishi, musamman ma in mijinka ya nuna maka ba zai ƙara wata ba, ka bar wannan a makamin dogaranka.
Umma ce ta hana ni amfani da wayan ta karɓe. Don Allah ki zo ki tafi, ba na son ta dawo ta ganki, don na san tana dab da dawowa gidan nan.
Kada ki damu. Ko da ta same ni babu abin da zai faru. Kun gano waɗancan takardu?
Gaskiya a'a, amma dai muna tunanin Maimuna ce ta ɗauka.
Maimuna? Wace Maimuna?
Wata ƙawata da take shigowa gidan nan.
To, kin tuhume ta ne ko dai akwai wata alama da kike tunanin ita ta ɗauka?
Gaskiya ba mu tuhume ta ba, amma dai zargin mu yana kanta saboda tun lokacin da abin ya faru, Maimuna ta daina shigowa gidan nan.
Ok, ba matsala. Sannan a hankali za ta gurfana a gaban alkali ta kare kanta.
Barista, don Allah ina so ki bar maganan nan ke ma ki bar wannan kes ɗin saboda Umma ba ta so. Kuma ba na son abin da zai dinga tayar mata da hankali har in zo in rasa ta.
Asiya, kada ki damu. Ni ma Umma a matsayin mahaifiya take a gare ni. Ni ma ba zan so abin da zai tada mata hankali ba. Yanzu haka na zo muku da hoton wanda ya aikata wa Walida abin da ya faru.
Waye shi? Na san shi ai. Yana zuwa gurina.
Turƙa shi. A matsayin wa yake zuwa?
Wai yana so na.
Turƙa shi. Lallai Ashiru ƙwararren ɗan iska ne. Wato ya lalata rayuwar 'yar uwarki, yanzu kuma ya juyo kanki. Cap.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san tun farko haka nake, saboda ban iya munafurci ba sai sa wasu ma suke kira na da garangauɗi. Saboda suna ganin kamar ba ni da sirri. Abin da ba su sani ba, ina gudun duk wani abu da zai jefa wani cikin damuwa.
Eh to, kin san sha'anin rayuwa. Wato wani abun sai ka yi za ka gano kuskurensa.
Ai ko gashi nan ka tada ita tsaye tana ta neman maganin da za ta rusa wannan lamari. Allah ya sani a matsayina na aminiyarta na bata shawara ta sa wa ranta haƙuri. Saboda na san ko 'yar gwal ka auro ba za ka juya abinta baya ba.
Wannan kam a zaune take insha Allah. Amma yanzu wata shawara zaki bani tunda mai akuwa ta auku?
Rukayya, na lura kina nema ki wuce gona da iri. In gaya miki cewa ki fita daga mu ba kan in ƙara ganin ki a nan gida? Kin ga, ba na son jin komai daga gare ki. Daga yau sai yau. Dan Allah kar ki ƙara shigowa cikin harkar mu. Ba na son ganin ki a nan gidan ma. Idan kuma baki ji ba, to zan haɗa ki da hukuma. Don haka kin ga.
Umma.
Abu na biyu da nake so ka yi in kana so ka samu kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Kamar me da me fa?
Baba Asiya mai muku aiki. Baiwa Allah, ashe kin dawo. Na ci wasa yake min irin zolayan nan taki ci.
Kin ɗauka wasa nake miki? Dama ni na taɓa miki ƙarya ne tunda muke tare da ke.
Yallaɓai, ka ji ko abin da nake gaya maka ko?
Ashe ka dawo.
Eh, ban daɗe da dawa ba ai.
Na ce ba, kin karɓo ko wannan saƙon naki? Ko dai? Bari mu shiga ciki ka oga ya ji sirrinmu.
Wala a gajiye nake, ba zan iya yin hira yanzu ba, kawai ki wuce sai dai in kin sake dawowa.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Yallaɓai, na ba ku lafiya, sai gani na biyu.
To shikenan, ki gaida gida. Ki lafiya.
Ya aikin?
Aiki ba daɗi aiki.
Haka ake ta haƙuri. Ni ma yanzu abinci zan je in zuba in ci, yunwa nake ji. Kuma na biya gida su Umma fatun doya suka kasa, kuma ba abinci na ba ne ba. Bari in je in ci abinci.
Yanzu ke banda sakariya ce ke? Menene abin saurara a maganganun Rukayya? Ko kin manta tarnaƙin da yake gabanmu? A'a, so kike yi kenan mu dawwama a cikin baƙin ciki ko?
Umma.
Kinga. Maganar da zan gaya miki Asiya, daga yau rana mai irin ta yau, ko a hanya kuka haɗu da ita, kar ki nuna kin santa. Idan kuma ba haka ba, to Allah ya isa tsakanina da ke.
Wallahi yaya Ashiru ba haka ba ne ba. Eh, amma kakka damu, mu bi a hankali har ya huce. To ni yanzu duk wanda ma ya ɗora wa kansa soyayya ta ai ya shafa wa kansa lafiya. Saboda ni na fi ƙarfin soyayya. To shikenan, sai ka kirawo anjima. Me yake kawo ka gidanmu a duk lokacin da ka ga dama? Me ka manta?
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa Da kuma iko bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shakallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Na manta zazzaƙan muryar matata ne wacce in na kira ta a waya ba ta ɗauka. Hakan yasa na ce bara in zo in ganta fuska da fuska ko na samu nutsuwa da jin daɗin rayuwa.
To ai ni ban mallaki waya saboda in ji kwaraɓaɓɓiyar muryar wanda bai san abin da ya kamata ba.
Gaskiya ne, 'yan mata masu zaƙin murya. Amma dai ina so ki sani, ya kamata ki ringa tsaftace kalamanki a kaina. Kin san dai hakan ma taimakon ki zan yi in rufa miki asiri in aure ki, saboda kada tonan silirin da ke kanki mahaifinki su sani.
To dan Allah, idan ka ga dama kar ka fita daga gidan nan sai ka faɗa wa iyayena komai. Kai har ka isa ka mun barazana? Ai baka isa ka mun barazana ba. Kuma ina mai tabbatar maka idan ka ƙara zuwa gidan nan gurina, wallahi sai na fasa maka kai.
Yanzu aka soma, kuma aure ba fashi. Me kike wa zaki?
Ba ni na fara mai maganan ba. Da kan shi kira ni ce yana so in zo in same shi. Kuma mun tattauna sosai da shi. Daga baya ya alƙawarin ranar da zai bada gudunmuwar tashi.
Wow! A gaskiya Alfuro ka faranta min rai, ban ma san da me zan biya ka ba.
Ki haɗa ni da Asiya. Idan kika yi min haka, kin gama mun komai.
Zan haɗa ka da ita. Amma kuma ka san a gaskiya yanzu Asiya da wahala ta yarda da ni.
Kwara da kika faɗa mai gaskiya, saboda duk girman giwa ba za ta bai damusa tsoro ba. Kuma na fi ƙarfin ki ƙara kawalci na baƙar kunama.
Ke lalata ki rufe wa mutane baki. Ke har kin kai macen da za ki zo ki samu ana magana ki saka baki a ciki kwaila kawai.
Sha'awa, sha'awa, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron ranar da Allah zai kama ki, kuma ki ji tsoron ranar da numfashin ki zai zo gangara.
Haba Alfuro, dawo mana. Ka dawo da Allah mu karasa maganar mu ka rabu da ita.
Yallaɓai, ka kira ni kuma ka tsaya kana kallo na, ko ka fi buƙatar irin wannan yanayin da kake ciki ne?
Akwai dalilin da ya sa nake so dama in ganki personal don ki warware min zare da abawa.
Daman ai a warware yake tuntuni. Kai ne baka tsaya ka zuba zurfin tunani ba a ciki. Ka ɗauki kalaman matarka fiye da kalaman da suke cikin zuciyarka da muhimmanci.
Wannan gaskiya ne. Shine dalilin da yasa na kira ki yanzu domin ki min bayani. Da gaske ne Binta an cire mata mahaifa?
Haba yallaɓai, kai da kanku fa kuka tsara kanku rayuwa. Har ka yi mamaki don ta fitar da wannan maganar? Kar ka manta kishiya za ka mata, wata mace ce bata san raɗaɗin zafin kishiya ba. Za ta iya bankaɗa kowane sirri da ta yi da mijinta.
Okay. Idan na fahimce ki yanzu babu mahaifa a cikin Binta kenan?
Yallaɓai, wai ya kake magana kamar baka san hakan ba?
Gaskiya ne. Ban san haka ba. Duk da dai na kama ta da zargin cire mahaifar tata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Binta ta cika shi'uman mace. Ya aka yi ta zaɓi cire mahaifarta sannan ta ɗora laifin a kanka?
Nabila, look, da Allah, da Allah ki tsaya ki warware min komai. Domin na san kina da masaniya. Idan da baki da masaniya, ta yaya kika zo min da magana? Please help me, Nabila.
Kawai na rasa ta inda zan ɓullo maka da maganan ne, saboda tun farko Binta bata yi niyyar haihuwa da kai ba, ta shirya da wani saurayinta da take rayuwa da shi a USA. Shi ne yake hure mata kunne, don yanzu ma shirye-shiryen da suke a ƙarshen shekarar nan za su je USA. Shi ne dalilin da ya sa ta maka ƙarya ta ce za ta je course.
Lokuta da dama ko sai in ta mamakin ka. A da dai ina da damar da zan nemi kowace alfarma a wurinka, amma ban da yanzu.
A'a. Ai har yanzu kina da wannan alfarmar. Kawai kina bujiro da wasu abubuwa ne masu tsauri. Sai nake ganin kamar kin daina sona ne.
In daina son ka kuma? Ai ban taɓa son wani kamar yadda nake son ka ba. Ba wani ɗa namiji da na taɓa yi wa soyayyar da nake maka, Hubbi.
To amma me isa idan kina sona kike kawo wasu abubuwa, strange abubuwa, wannan na kasa gane kansu?
Ka yi haƙuri. Kawai dai bana son shigo da iyaye cikin lamarin mu ne.
Iyayen, ban gane me kike nufi ba.
Daddy ne ya min maganar course ɗin nan, yana so in je US in fara. Kuma ya yi maka magana, sai na ce bari dai ni zan ma magana da kaina. Hubbi, don Allah ba ƙaramin alfarma ba ce idan ka bani na tafi. Wannan dama ce da ba lallai ne in ƙara samun ta ba. Don Allah ka bani in je.
Rage Binta da shi za ta yi min haka? Me na rage Binta da shi da za ta yi min haka? Eh? Me ya sa to?
Mafi akasari ba kasawa ba ce take kawo irin haka ba.
To me ya kawo hakan?
In baka manta ba, tun farko ba ta son ka. Kai ka bi ta gurin mahaifanta ka tilasta sai da ka aure ta.
Amma ai ya kamata duk ƙiyayyar da take min bai kamata a ce ta cire mahaifarta ba. Ita a rayuwarta ba ta da burin wata ran ita ma ta haihu ta ga ɗan da ta haifa.
Lallai Habib, har yanzu baka san wace ce Binta ba. Kamar kaza ce wadda ake kiwonta da mage wuri ɗaya.
Nabila, kin faɗa min abu biyu wanda zan yi amfani da su. A ciki kin yi mentioning mahaifiyar Asiya 'yar aikin gidanmu.
Eh, na so na faɗa maka abu biyu, amma yanzu guda ɗaya tak za ka samu. Mahaifiyar Asiya, abin da ya shigo da ita yanzu ciki, ana so ka je ka rarrashe ta. Ka yi ƙoƙarin samun yardarta kafin wata gagarumin matsala ta kunno kai.
Wace irin matsala kenan?
Faifan bidiyon Asiya ne zai yi yawo wanda ita kanta Asiya bata san da shi ba, wanda zai sa umman Asiya ta maka ka a kotu don ka yi kawalcin 'yarta.
Kai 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 kai. Wannan masifa da me tai kama?
Sai sa nake matuƙar tausayin ka. Na yi alƙawari duk a cikin halin da nake ciki zan taimake ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wayyo ni Habib.
Malam, wai me alaƙa ka da ni ne kake nema na?
Idan kika ga mutum yana jifan dutse, ai yana son shi.
Okay. Yayi, na gode.
A kinga, dakata. Bai kamata mu kulla alaƙar ta wannan sigar. Saboda in haka ta faru ke ce zaki sha wahala. Asiya, abin da na faɗa miki haka yake. Ban fara son ki sai da na tabbatar zan iya farke cikin duk wani wanda ya yunƙurin takura miki. Haka ban gamsu cewar ke tauraruwa ce wadda haskenta baya gushewa ba. Sai da labarin ke zama abin tunawa a gare ni in yi farin ciki. Ki yarda da ni. Asiya, ni ba ɗan daba ba ne, sannan kuma ba mugun mutum ba ne. Amma na yi miki alƙawarin zan iya rikidewa in zama haka. Musamman in kika tabbatar mun da cewar sha'awa ta yi kawalcin ki a wani rabin yaro. Haka ne? Sunana Ali. Abin da ya kamata in yi a farko shi nake daga ƙarshe. Ina so ki buɗe ƙofofin zuciyarki domin na shirya tsaf sai na ga abin da ya ture buzu nake. Zan baki magana.
A'a. Hubbi, an dawo? Duk gajiyar da ka ɗibo ce ta sa kake ta ɓata ran nan haka? Kai magana mana, duk gajiyar ce? A'a. Tsaki kuma? Hubbi, lafiya, me yake faruwa?
Me dalilin da yasa ba ki haihuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hubbi, wani irin tuhuma ce wannan? Yau ka kake tuhuma ta da bakinka?
Dan me ba zan tuhume ki ba? Ke shafaffiya da mai ce? Ko ke kin fi wata ce da ba za a tambaye ki ba?
Dan girman Allah ka daina faɗa irin wannan maganar.
Na ce ki rufe ni da duka shine zan san kin kai matsayin da za ki dakatar da ni.
Na fi ƙarfin ki dinga yaudara ta da wannan munafukan kalaman naki. Me kika ɗauke ni, ɗan iska kika ɗauke ni a gari? Eh, kina kamun wasu kalamai na banza da na wofi na ƙarya. Ni za ki dinga raina hankali kina deceiving ɗina da irin wannan abin? Wato sabida kin cire mahaifarki, ke kin tabbatar ba za ki ƙara haihuwa ba. Shine dalilin da yasa kike yaudara ta.
Akwai Allah.
Akwai Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Lagos za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena Suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Jere, na fahimci cewa na kamu da sanki.
Wai kai wanne irin tsinannen mutum ne? Na ce maka bana so ka fita mana daga gida. Sha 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 kawai.
Shawarar da zan baka guda biyu ita ce ka haƙura da Jalila, ka fitar daga ita daga cikin rayuwarka.
Ta shiga ransa ne da yawa.
Wani irin ta shiga ran shi? Baya cire ta daga cikin ran nashi dole ne?
Balaraba, kina cikin hankalinki kuwa? Idan aka nisanta shi da ita, ba lallai ne ya samu lafiya ba.
Ba a buƙatar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata.
Duk abin da kai mata sai na ruɓanya ma shi sau 10.
Ni ba sau 10 nake so ka ruɓanya min shi ba, ina so ka ruɓanya min shi sau miliyan.
Ni kaina na daɗe ina san Jalila. Amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da na ga tana yi wa duk wanda ya ce yana san. Wannan dalilin yasa na haƙura har sai na lura da cewa lokaci yayi.
Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyarta ba, zan yanke ka ta kowane hali.
Na ga alamar har yanzu kai shashasha ne, wallahi zan ci maka mutunci.
Me kike takama da shi? Kyau kike takama da shi? Ba ki da shi. Ko ko fari bayan farin ba naki ba ne, tarbiya ko dama ba ki da ita.
Sai na ɗauke ki da mari wallahi. Don la cika ni.
Idan yaya Yusuf zai iya mutuwa don ganin ya rasa ki, ya ke tsammanin ya Abdul zai kasance?
Na tsani soyayya, ba na so ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.